بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda a cikin rahamansa da tausayinsa da amincewarsa ya kawo mu wannan lokaci da muke roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka, sannan ya tsarkake mu, ya sanya duka abin da za mu yi shi da shi. Wannan ɗan tsokaci ne da zan yi, kuma ɗan faɗakarwa ne ga 'yan uwa Ahlus Sunna, wanda yana daga cikin ƙa'ida ta addini, wadda addini yana tafiya akan faɗakarwa da kuma nusar da mutane akan duka abin da ya shafi al'amarinsu, kwaikwayon kwaɗaitar da su da kuma ƙoƙarin hazzarar da su, ma'ana gargaɗar da su akan duka abin da yake haɗari ne a cikin addininsu. Wanda wannan shine aikin manzanni da Allah maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Mu Ahlus Sunna, alhamdulillah, wanda ba mu yadda da wata aƙida ba da wata manhaji face aƙida ta sunna a bisa fahimta na magabata, wadda kuma wannan aƙida a kan shi muke rayuwa, a kan shi muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarmu baki ɗaya, wadda muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana wannan tagomashin. Idan ba a manta ba 'yan uwa, abinda nake so na yi muƙaddima da shi kafin na shiga bayanin da zan yi na ɗan mintoci kaɗan shine, wannan addini da muke na Musulunci addini ne na Allah, ba addini ba ne na tsarin wasu mutane ko kuma wasu a matsayin su ne na addini. Inna ma dukkan abin da mutum zai yi ko wasu za su yi ko ni zan yi ko kai zan yi da suna addini, ana auna shi ne da abin da ya zo daga wanda ya zo daga addinin. Idan ya yi daidai a karɓa, in bai yi daidai ba a saba. Shi yasa babu wanda yake da isma, babu wanda yake da authority a Musulunci da duk abin da ya yi kawai a karɓe shi kai tsaye sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ƙwarece cewa akwai wanda yake da wata isma ko wani authority da dukkan abin da ya yi a Musulunci shikenan kawai ya zama hujja, ya zama daidai, to na rantse da Allah ka samu tangarɗa a cikin aƙida ka, ba kan aƙidar sunna kake ba. In ya kasance sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su yi ba daidai ba kuma a yadda cewa nan abin da suka yi kuskure ne, tabi'ai, wasu daga cikin tabi'ai sun yi abin da yake ba daidai ko malaman sun yarda cewa kuskure ne, duk da wannan bai tauye darajarsu kuma bai tauye matsayinsu, amma shi kuskure babu abin da bayan da za a yi fitsari ya zamanto an mashi tsarki ya koma ba fitsari ba. Wannan shine na ka'ida ta addini, wanda wannan shi ya bayu za ku ga magabata suka yi ƙoƙarin faɗakar da junansu da nusantar da junansu akan dukkan abin da zai je ainihin ya dawo na addini, akan dukkan abin da zai zamanto a haka ne ko ba haka ba. Suna ƙoƙarin faɗakar da junansu da kuma nuna wa ainihin junansu abin da yake shine ainihin daidai. A kwanaki, idan ba a manta ba, kusan watanni 7 zuwa 8 baya, an yi wata tataɓurza wanda tsakanin jama'a da yawa, musamman da mu, akan wasu shafuka Waɗanda shafukan nan muka ga akan yi amfani da su domin rusa da'awar sunna. Waɗannan masu shafukan ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa ainihin da su, ba mu da wata abu da muka taɓa haɗawa ta duniya da su. Me alaƙar mu da su shine kawai addini da ya shafe su. Wada wannan lura da wasu abubuwa muka fito muka faɗakar akan cewa waɗannan shafukan ba daidai ba ne a ringa bin su. Sannan dukkan ahalus sunna ya nisanci waɗannan shafukan. Daga cikin tare da cewa a wannan shafukan akwai malaman sunna da suke zuwa suna karatu, amma muka ce wannan zuwan da suke ba zai hana mu fito mu faɗa wa al'umma gaskiya ba akan cewa zuwa wannan shafin ba mu yadda da shi ba kuma ba daidai ba ne. Saboda abin da muka gani zahiri ƙiri-ƙiri na ainihin cutar da addini da kuma cutar da sunna. Wada wannan tashar na daga ciki akwai ainihin tashar Sarki Zaki. Tashar Sarki Zaki mun fito mun yi tahdhiri a kanta, mun yi maganganu a kan shafin Sarki Zaki tare da dalilai abin da yake bayyana, kuma duka muka ce dukkan ahalus sunna nisanci wannan shafin. Wanda a lokacin jama'a suka gani ba tare da kara ga malaman da suke zuwa wannan shafin ba. Wanda an sa lokacin akwai ɗaya daga cikin masu da'awa ta sunna, ɗaya daga cikin masu da'awa ta sunna yana zuwa wannan shafin kuma shahararre ne, babu wanda bai san shi ba. Amma muka fito muka ce gaskiya gaskiya ne, kai har sai da ya kai ga ya kira ni a waya domin ya faɗakar da ni akan cewa kada ne magana akan wannan shafi ta Sarki Zaki, ya nuna min cewa kada mai magana a kai. A lokacin ne kuma na ga cewa wannan magana ba za ta yiwu ba, saboda ba wani muke yi wa ba, addini muke yi wa. So haka dukkan abin da ya shafi addini ya shafi sunna. Na rantse da Allah, shi yasa muke cewa dukkan mutumin da zai alaka da mu ko wanda zai alaka da mu ya san cewa idan addini ya haɗa mu, to addinin nan shi kaɗai muke yi. Ko da jinin mu ɗaya ko duk yanda kake tare da mu, idan kai wani abu wanda ya ci karo da addini ko muka ga cewa zai rusa addini, wallahi za mu to mu faɗakar da jama'a, mu nuna musu cewa wannan abin ba daidai ba ne. Kuma wannan shine yan uwantaka ta musulunci, kuma wannan shine girmama addini, shine daidai a addini. Mu addini ne a gabanmu ba wasu ba. So da haka wannan shine, ko da abin zai dawo mana da zagi da cin mutunci da izgili da maganganu marasa daɗi, to alhamdulillah, mu in dai mun yi da suna addini, wataran ana nan ana nan za a fahimce mu ko ba a fahimce mu ba. Sannan kuma insha Allahu ta'ala Allah zai ba mu ladan aikin da muka yi. Wannan Ƙibla FM da muke so mai magana, da muke magana a kanta, wannan shafin na Ƙibla FM, abin da ya kamata mutane su sani, ko kuma ga duk wanda yake bibiyar media ya san cewa wannan shafin Ƙibla FM ta fi ainihin sauran shafuka daɗewa a saha ta ainihin Facebook da YouTube. Wada wannan ainihin Ƙibla FM ɗin, wannan mutumin ainihin Fuad da yake da wannan shafin, ba mutum ba ne wanda yake hatta a can ainihin ƙasar nasu, ƙasar Ghana, suke ɗaukan shi wani mutum mai addini. Ku tambaye malamai ahalus sunna da suke zaune a ƙasar Ghana, galibi suna da shakka dangane da ainihin addinin shi. Sannan abu na biyu, kar ku manta lokacin matsalan Abdul Jabbar da yake yada ainihin shubuhuhin shi da ɓarnan shi, duk social media ban san wani shafi wanda yake tallata Abdul Jabbar da da'awar shi kamar Ƙibla FM ba, wanda ya ba da gudunmawa 100% akan tallata Abdul Jabbar. Kai, Ƙibla FM sai da ya kai ga lokacin da aka zo aka yi munazara da Abdul Jabbar aka ƙure shi, bayan da ya ta gayyo wasu yara daga Sokoto da wasu suka ringa zuwa suna yi wa malamai rashin kunya, suna izgilanci ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana nuna cewa kun ga gaskiya, kun ga gaskiya ko. Wannan mai Ƙibla FM ɗin sai da ya zo lokacin bayan an gama munazaran nan, an yi wannan muƙabalan aka ƙura Abdul Jabbar, bai haƙura ba sai da ya sa waya shi da kanshi ya ringa nemo namban malaman da suka yi ainihin muƙabala da Abdul Jabbar. Wannan ainihin bawan Allah yana kiransa a waya, wanda akwai wayan da ya da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu tana nan, Ya kira shi, wanda ya zo ya sa a shafin shi, ya zo yana cewa Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya rantse da Allah cewa idan har abin da ake tuhuma Abdul Jabbar haka ne, ya roƙi Allah cewa in dai haka ne, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya mashi rugu-rugu, ya sa ya ainihin haɗari, ya dugu-dugu irin yadda ainihin Malam Mas'udu Hotoro ya yi. Wannan fa mai Ƙibla FM shi da kanshi fa yake sa kati a wayan shi yana masu wannan da'awar. Wada wannan abubuwan da wasu abubuwa makamanta haka shi yasa Malam Asadus Sunnah da yana karatu a Ƙibla FM. Ai a wannan tashin ya fara karatu da munazarorin da yi da muƙabalolin da yi. Me yasa ya bar tashin? Har lokacin yake cewa ya ce zai zo ya tona asiri, ya bayani, ya program akan me yasa ya bar shafin, akan wane ne, wanda har Sarki Zaki ya zo yana bada haƙuri akai, wanda lokacin an ta magana akan shi. Wannan fa mutumin fa ban manta da abin da ya yi wannan ba, wanda kuma kowa yana ganin aƙidan shi na ƙarfafan Shi'a ne da sauransu. Sannan abu na biyu, wa'inda suke so yanzu su koma wannan shafin, tsakani da Allah su zauna su yi wa kansu adalci. Dan Allah mu zauna mu cire son zuciya a cikin addini. Maganan da muke yi shine, waɗanda suke so su ainihin koma ko waɗanda yanzu suka koma suna program wannan shafin, wanda a yanzu na daga cikin illan haɗarin shine za su karkatar da hankalin mabiyansu. Kaga za su koma suna bibiyan wannan shafin, ran da ba su bane za su yi program. Kaga yanzu kenan shubuhohi da abubuwa da za a ringa bujirwa, kaga mabiyansu za su ringa bibiya. Kun ga illan kenan. Sannan abu na biyu, tsakani da Allah, waɗanda suke ganin cewa za su koma a yanzu, an fa fito, sun fito sun yi magana a kwanakin baya cewa wannan mutumin Fu'adu zindiki ne. Wannan bidiyon yana nan. Sannan kuma bai da ainihin wani buri fiye da ya ringa haɗa rikici tsakankanin al'ummar musulmi. Babban burin shi Allah Allah ya ga wata magana da aka yi wanda zai haɗa rikici tsakanin al'ummar musulmi, sai ya zo ya kunna ya haɗa. Wannan fa maganan fa an yi ta ainihin kwanakin baya. Sannan abu na biyu, wanda ainihin suke so suka koma shafin wannan Ƙibla FM ɗin nan fa, su ne fa suka yi maganan cewa wannan ainihin Isha FM da ainihin Sarki Zaki, wannan shafukan aka yi magana akan Sarki Zaki cewa a bashi domin yana karfafan 'yan bida'a, domin abin da yake maili zuwa gare shi na aƙidan shi. Sannan ya ce ya bar ainihin Isha FM saboda ainihin abin da kawai kara aƙida da sunna, saboda Shi'a da aka ba su ainihin da aka ainihin buɗe masu ƙofa a wannan ainihin gurin. Yanzu tsakani da Allah, wanda ake tuhuman shi da shi'anci, idan har wannan magana haka ne, tsakani da Allah, nan idan an bar shi saboda wancan daman ƙofa da ake so a bashi, aka ba shi a can ko ake so a basu, aka bari, to taya kuma za a dawo inda wanda ma shine ra'sul af'a din, wanda shine wanda ake tuhuma da shi'ancin, kuma yi mata hidima, kuma ga irin gudunmawar da ya bata a baya, sannan an mashi hukunci akan cewa zindiki ne wannan mutumin, a bibiyan shafin shi? To yanzu ya tuba daga zindiƙancin shi ne ya dawo ga musulunci tsayayya, aka dawo ana bibiyan shafin shi ko ake karatu a shafin shi, ko koya matsalan take? Ko koya matsalan take? Tsakani da Allah, musulunci ba abin wasa bane. Wannan mutumin bai zo ya tuba ga Allah ba, ya bar zindiƙanci, wanda kowa ya san me ma'anar zindiƙanci. Fitinan da yake haɗawa tsakanin al'ummar musulmi ya daina haɗawa ne, ko har yanzu yana haɗawa? To in ko har yanzu yana haɗawa, to kenan me hikiman ainihin komawa shafin? Me hikiman ainihin komawa shafin? Tsakani da Allah, mu yi wa kanmu adalci. Shafukan da ake karatu, Allah ya sanya wa shafukan malaman sunna albarka, ana bibiya. To yanzu me hikima a koma wani ainihin shafi na irin waɗannan mutanen waɗanda suke masu haɗari a addini, kuma aje ana program ana raya shafukansu? So da haka wannan faɗakarwa ne da kuma nasiha, mu ji tsoron Allah. Wannan abin ta ko ta wata fuska ba yanda za a yi ta zama daidai, wallahi ba yanda za a yi ta zama daidai. Kuma kaman yanda muka faɗakar akan shafukan Sarki Zaki da sauransu, muka ainihin yi magana akan shi, wanda abin da Fu'ad mai Ƙibla FM yayi, na rantse da Allah Sarki Zaki bai yi Kashi ainihin 30 a cikin 100 ba. Bai kashi 30 a cikin 100 ba, amma muka yi magana akan shi, muka tsoratar akan shi. To dan me yanzu ba za mu fito mai magana akan Qibla FM ba, bayan da cutarwanta ita babu mafi haɗari ma fiye da ita? Saboda haka wannan shine tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Addinin nan ba wasa bane, sannan babu tafka da warwara a cikin addini. Idan muka yi hukunci akan abu cewa kaza ne, to ya kamata mu tsaya akan shi. Waɗannan mutanen mun yi maganganu a kansu, an yi magana a kansu, kuma an faɗakar a kansu. To taya kuma a yanzu kuma ba su kuma fito sun tuba ba, ba su ainihin daina abin da suke yi ba, kuma yau gobe sai mu koma mu ce za mu yi wannan ɗinsu? Tsakani da Allah. Saboda haka muna faɗakarwa, muna faɗakarwa ga dukkan ainihin ahlus sunna ya sani Qibla FM ba nashi bane. Dukkan ainihin ahlus sunna, mu ba mu yadda da Qibla FM ba, ba mu yadda da ita ba, ba mu yadda da waɗannan ainihin shafukan ba. Wannan shine, wannan shine. Wasu da suke ganin, ah, to ai akan je ainihin Isha FM ko abin da ya kama da haka ayi karatu. A'a, ai hukuncin ainihin da aka yi wa Isha FM cewa saboda ainihin Shi'a ainihin aka bari, to ya kamata irin shi ya kamata wa Qibla FM ita ma a batta saboda Shi'a da abin da suke ƙarfafa na aƙida na Shi'a. So mu ringa yin adalci a cikin al'amari. Wannan abin haɗari ne ga ahlus sunna. Shafukan ku Allah ya mashi albarka, ku zauna a shafukan ku karantar da al'umma, saƙo yana isa. In kuka yi karatu shafukan ku ma sun fi followers, za a bi shi. Ku yi ku sa ikhlasi, Allah sai ya sa maku albarka. Amma yanzu bibiyan komawa wannan shafin kamar ai amai ne a lashe, akwai tufka da warwara maganganun da aka yi a baya a kansu. Ya za a yi da waɗannan maganganun a baya? Me ya za a yi da waɗannan maganganun a baya? Bayan mun masu hukunci, mun ce zindiƙai ne, mun ce suna haɗa rikici tsakankanin fitina musulmi da mutane, mun masu ainihin Allah ya isa, mun masu maganganu masu kaushi. Duka wa'innan hukuncin wadda dukkan wanda ka ce mai zindiki, ko san mai hukuncin zindiki a musulunci? Wadda zindiki fa, kamar yanzu na fito na ce wane ɗin nan ainihin maƙaryaci ne, kada ku ƙara kallon shi. Misali a cikin mu in ce wane maƙaryaci ne, kada ku ƙara yarda da maganar shi. Gobe kuma sai a ga da ya bada labari a ce kuma ina gaskatawa. To yanzu ya dawo ya daina ƙarya ne, ko ya za a yi da hukuncin da na yi a baya? In dai ainihin ba ainihin son zuciya muke bi ba, to wallahi ba yanda za a yi mu koma Qibla FM. So da haka komawa Qibla FM da wasu ahlus sunna suka yi kuskure da wannan ba daidai bane. Ko mu ba mu gamsu da shi ko ba mu yarda da shi ba. Su ci gaba da karatuka a shafukan su, saƙo na isa, saƙo na isa. Sannan cewa dukkan wanda yake da alaƙa da ainihin wata shafi wanda take yaɗa barna, ba za a yi magana kan shafin ba don yana alaƙa da ita. Ka ku manta mun yi faɗa da Sarki Zaki a lokacin da wani malami na sunna yake gurin. Kuma waɗanda suka koma yanzu Qibla FM ɗin, su ma sun yi faɗa da Sarki Zaki a lokacin da ainihin shi wannan malamin na sunna kuma yana gurin Sarki Zaki. Lura da cewa addini kawai ake ma, saboda haka mu ma addini muke ma yanzu, addini muke ma yanzu. Ba mu da ainihin mai gida ko mai samu, ba mu da mai gida a cikin da'awa, ba mu da mai gida. Ba wanda ya isa ya fito ya ce shi ne mai gidanmu, shi ke tusa mana zance, shi ke sa mu, shi ke hana mu. Na rantse da Allah babu, babu wannan. Mun sha faɗi, mun sha faɗi. Mu abinda muka ga daidai addini ne shi muke magana a kai. Abinda ba addini ba ne, lamari ne na siyasa ko wani abu ne na rayuwa, mukan cire kanmu a kan shi, mukan cire kanmu a kan shi. Addini ne za a taɓa, wannan za mu fito mai magana. So da haka wannan shi ne ainihin maganan gaskiya na adalci dangane da Qibla FM. Ba yanda za a yi a koma Qibla FM bayan ainihin cutarwar shi ta fi tsanani, a ce kuma a zo a dawo a ci gaba da wannan. Gaskiya ya kamata mu ƙara duba wannan lamarin, ya kamata mu ƙara duba wannan lamarin. Miwa ahal, miwa sunna adalci, miwa sunna adalci. Wannan ba daidai ba ne. So wannan shine iya maganan gaskiya. Da ƙarshe abin da nake so na faɗakar, dukkan ainihin wani ɗan bida'a Wanda ya yanka ainihin wani magana tamu ko ya ɗau wani bidiyo namu ya sarrafa shi, na ba mu yafe mashi ba duniya da lahira. Ba mu yafe mashi duniya da lahira. Ko ya ɗora hoton wani ko ya yi magana da shi akan wani, ba mu yafe mashi ba duniya da lahira. So da haka wannan kowa ya sani, ba mu yafe mashi ba duniya da lahira. Sannan muna addu'a malamanmu da suke karantar da sunna safiya da maraice, muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa albarka a rayuwa. Muna ƙaunar su ko muna son su, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara su. Inda suka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna masu, ya nuna masu a daidai, ya ba su ikon bi. Kurakuransu Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masu. Amma mu sani cewa lallai wannan komawa Ƙibla FM ɗin kuskure ne, ko mu ba mu yadda ba, kuma wallahi ba za mu bi Ƙibla FM ba. Wannan zindiƙancin da yake yaɗawa da abin da yake yi, wala wannan bai wanke shi ba, ba yanda za a yi wa fitsari tsarki. So da haka ba mu yadda da Ƙibla FM ba, ba yanda za a zo a wanke ta yanzu. So da haka in mun yi abu, mu ringa tsayawa akan gaskiya tsakani da Allah, mu cire siyasa. In har za a iya barin Isha FM da shafin Sarki Zaki saboda wannan kurakuran, to ya kamata ba yanda za a yi a ce wai an je Ƙibla FM, sai dai daman asali abin da ya raba daman ba matsala ba ce ta addini. Wannan shine iyakacin maganar gaskiya. Amma in dai da gaske ne abin da yake can, to can ma a shaddu ya fi tsanani a can ainihin Ƙibla FM. Wannan shine iya maganar gaskiya. So mu ji tsoron Allah, mu duba wannan lamarin, mu ji tsoron Allah. Dole malamai, idan malamai yanda suke hukunci, in sun ma abu hukunci suka fahimci, ba sa ma abu hukunci da son zuciya, sai sun tsaya sun kalla abin sun fahimce shi. In ko suka yi hukunci kan abu cewa kazan nan barna ce, ba daidai ba ne, to akan haka suke kafewa. Sai dai idan kuwa abin da aka faɗi to ba daidai ba ne, son zuciya ce kawai, an faɗe ta ne da son zuciya, to shine za a iya samun tafka da warwara. Amma in dai da gaskiya aka faɗa har cikin zuciya, abin da aka faɗa cewa kazan nan kazan ne haɗari ne, to bayan da za a dawo a sake warware wannan magana. Saboda haka wannan shine khulasatul qawli, ba mu yadda da ainihin Qibla FM ba. Wannan shine iyakacin magana. Har yanzu yana nan a zindiƙancin shi, ba mu yadda da bin shi ko ba mu yadda cewa shafin yana da alaƙa da taimakon sunna ba. Na rantsi da Allah babu, ba wani taimakon sunna shafin Qibla FM. So wannan shine iya magana ainihin gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane ga baki ɗaya. Saboda haka Ahlus Sunna, mu ji tsoron Allah, kowa mu koma shafukan mu ci gaba da karantar da addini. A koma shafukan mu, koma shafukan mu, balle waɗanda suka koma ɗin nan shafukan su Allah ya sa mai albarka, ana bi. Mutane ba ku suke kallo ba, abin da kuke karantarwa na tauhidi da aƙida su suke kallo. Kada mu kauce akan wannan hanyar. Mutane ba ku suke sha'awa ba, ko su suke bi. Sunnan da kuke so ku bi da sunnan da kuke ƙoƙarin ɗabbakawa shi fa suke so fa. Ya kamata mutane su wannan. Idan ainihin aka kauce wa sunna, na rantsi da Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai watsa waɗannan mutanen. So da haka wannan shine, balle mutane ba su ba ne abin lura, abin kallo, abin kallo. Kullum abin da mutum ya kamata ya ringa yi, lura da ikhlasin shi, cewa kuma meye idan wannan abin yayi ya zai kare a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine kawai abin lura. So da haka wannan shine, mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka ga baki ɗaya, ganar da mu gaba ɗaya. Waɗanda suka je, Allah ya ganar da su, ya sa su gane, ya sa kuma su gyara. Muna masa fatan alkhairi. Abin da suke kuma na taimakon addini, muna nan in dai akan sunna ne, dukkan wanda zai taimaki sunna ko abin da yake aƙida ne, ko ya zo ainihin ya taimaki aƙida ta sunna, wallahi muna tare da shi, ko a wani hali yake, ko a wani yanayi, ko muna mashi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi. Amma kuskure kuma muka gani, za mu faɗakar, mu nuna ba daidai ba ne, a ainihin gyara. Wannan shine addini na gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki mu ma ya ba mu, ya nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyarawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. A nan zan tsaya jama'a, ɗan bayanai ne daman takaitacce. Subhanakallahumma.